Jama'a, Assalamu alaikum, za ku kalli labaran Matashiya TV tare da ni Abubakar Murtala Ibrahim. Farko ga wasu daga cikin kanin labaran. Hukumar zaɓe a Najeriya INEC ta ce sama da mutane miliyan 8 ne suka yi sabuwar rijistar katin zaɓe tun lokacin da aka fara a watan Yunin shekarar da ta gabata. Majalisar Dokokin Najeriya ta miƙa wa shugaban ƙasa Muhammadu Buhari sabuwar dokar hukumar zaɓe domin saka hannu. Hatsarin kwale-kwale ya yi sanadiyar rasa rayukan mutane biyu a jihar Kano. Rundunar sojin Najeriya ta hallaka mayaƙan Boko Haram da dama tare da ƙwato makamansu da ababen hawa. Wasu 'yan bindiga sun hallaka mutane 20 tare da ƙone gidaje bayan sun hallaka jami'an tsaro 11 a jihar Niger. Kanin labaran kenan, sai ku gyara zama domin kallon cikakkun labaran. A yau Litinin 28 ga watan Jumada Akhir shekarar 1443 bayan hijirar manzon Allah Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam daga garin Makka zuwa birnin Madina, wanda ya daidai da 31 ga watan Janairu shekara ta 2022 miladiya. Ga cikakkun labaran. Hukumar zaɓe mai zaman kanta a Najeriya ta ce jihar Osun ita ke da wato da ke kudancin Najeriya ita ke da kaso mafi yawa na adadin mutanen da suka yi rijistar katin zaɓe a yayin da ta yi nisa a zango na uku wajen yi wa mutane rijistar katin zaɓe. A wata sanarwa da hukumar ta fitar a safiyar yau Litinin, bayan tattara alƙaluma a dangane da mutanen da suka yi rijistar katin zaɓen, hukumar ta ce zuwa yanzu akwai mutane 8,919,606 waɗanda suka aika da bayanansu domin yi musu rijistar katin zaɓe na dindindin. Bayan da hukumar ta tattara bayanai kuma ta fitar, ta ce matasa 5,528,085 ne suka yi rajistar katin zaɓen, yayin da mutane matsakaita shekaru 2,252,249 suka yi rajista. Sai kuma waɗanda suka manyanta tsakanin shekaru 50 zuwa 69, mutane 999,032 suka yi rajistar. Sannan akwai tsofaffi mutane 140,240 aka tabbatar sun aika da bayanansu domin a yi musu rajistar. Daga cikin jimillar mutanen da suka yi rajistar akwai 90,512 waɗanda masu buƙata ta musamman ne. Sannan akwai ɗalibai da ma'aikatan gwamnati da 'yan kasuwa waɗanda suka aika da bayanansu domin mallakar katin zaɓen. Hukumar ta ce ta wato a zango na uku da take yi wa mutane rajistar katin zaɓen, mutane 5,353,744 aka yi wa rajistar zuwa yau Litinin. Majalisar Dokoki a Najeriya ta miƙa wa shugaban Najeriya Muhammadu Buhari sabuwar dokar hukumar zaɓe domin ya sanya hannu. Babban mataimakin shugaban ƙasa a ɓangaren majalisar, Sanata Babajide Omoworare, shi ne ya bayyana haka a wani saƙo da ya aike yau Litinin. Ya ce majalisar ta bayar da sabuwar dokar ne a yau. Tun a ƙarshen shekarar 2021 majalisar ta aika wa shugaban Najeriya Muhammadu Buhari sabuwar dokar hukumar zaɓe ta INEC domin ya sanya hannu. Sai dai har ya cika wa'adin da doka ta bashi dama bai saka hannun ba. Gwamnoni da wasu 'yan siyasa sun ƙi aminta da dokar zaɓen ta 'yar tinke a cikin sabuwar dokar. Majalisar ta sake yin gyara a kan sabuwar dokar hukumar zaɓen wadda aka sake aikewa shugaban Najeriya Muhammadu Buhari a yau Litinin bayan ta gudanar da wasu gyare-gyare a cikin dokar. Hukumar kashe gobara a jihar Kano ta tabbatar da mutuwar wasu mutane biyu a sanadiyar kifewar wani kwale-kwale a ƙaramar hukumar Rimin Gado a jihar. Mai magana da yawun hukumar Saminu Yusuf ne ya bayyana haka, ya ce lamarin ya faru a safiyar yau Litinin. Saminu Yusuf ya ce mutanen sun hau kwale-kwalen ne daga ƙauyen Zangon Duku zuwa ƙauyen Kanya, duka a ƙaramar hukumar Rimin Gado. Yayin da suka isa wajen bayan karɓar kiran waya daga wani barista Munir Ɗahiru, sun tarar da mutane biyu a raye yayin da sauran biyun aka tabbatar sun rasa rayukansu bayan da aka ceto su.
Tuni wato suka miƙa gawar mamatan ga mataimakin shugabar ƙaramar hukumar Rimin Gado. Saminu Yusuf ya ce mutane biyun da suka rasa rayukansu baki ɗaya sun haura shekaru 30 a duniya. Akalla mutane 20 ne suka rasa rayukansu yayin da aka hallaka jami'an tsaro 11 a wasu hare-hare da 'yan bindiga suka kai jihar Neja. 'Yan bindigan sun kai harin sansanin jami'an tsaro tare da wasu ƙauyukan Kalgoko da Galadiman Kogo da ke ƙaramar hukumar Shiroro a yammacin ranar Asabar. Gwamnan jihar Abubakar Sani Bello ya tabbatar da faruwar lamarin. A wata sanarwa da babbar sakatariyar yada labaransa Mary Hoyle Baji ta sanya wa hannu. Sanarwar ta buƙaci al'ummar yankin da abin ya shafa da kuma wasu mutane a ƙaramar hukumar Munya da su kwantar da hankalinsu, kasancewar a halin yanzu wasu da dama na yin ƙaura daga gidajensu zuwa mafaka domin tsira da rayuwarsu. Sai dai wasu da abin ya shafa sun yi zargin mayaƙan Boko Haram da kai hare-haren da ya kai ga rasa rayuka da ƙona gidaje. Gwamnan ya nuna takaicinsa a bisa yadda aka kai hare-haren tare da hallaka mutane, wanda ya bayyana hakan a matsayin babban abin bakin ciki. Masu kallon mu, kada ku manta kuna kallon labaran Matashiya TV. Za ku iya bayyana mana ra'ayinku akan labarai da shirye-shiryen da muke kawo muku ta hanyar kira ko aiko da sako akan lamba 08096399266. Kuna da damar da wato sanar da mu halin da kuke ciki domin ba mu labari ta hanyar kira ko aiko da sako akan lamba 08096399266. Za ku iya bibiyar mujallar Matashiya a dukkanin kafafen sadarwar zamani kamar Facebook Mujallar Matashiya, Instagram Mujallar Matashiya da YouTube Mujallar Matashiya, har ma da Twitter @mmatashiya. Haka kuma za ku iya karanta labaran mu a yanar gizo matashiya.com. Labaran zai dora bayan mun karɓi wannan saƙo.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Sunana Ibrahim Bala.
Sunana Abubakar Murtala Ibrahim.
Sunana Masa'uda Abdullahi.
A madadin hukumar zaɓe ta ƙasa
INEC reshen jihar Kano.
Ina kira ga al'ummar jihar Kano, musamman waɗanda ba su da katin zaɓe,
waɗanda suka haura shekaru 18, ko wanda yake da gyara akan canjin gari ko unguwa.
Ta fara yin rijistar katin zaɓe na dindindin
wanda hukumar zaɓe mai zaman kanta ta fara yi a wannan lokaci.
Wannan dama ce ga dukkanin 'yan jihar Kano waɗanda shekarunsu ya kai 18 zuwa sama kuma ba su da rijistar katin zaɓe.
Maza ya hanzarta domin mallakar nasa.
Kai har ma da tsofaffi da masu buƙata ta musamman suna da damar su je domin a yi musu rijistar katin zaɓe na dindindin.
Ta hanyar mallakar katin zaɓen ka kamar yadda na mallaki nawa, za ka zaɓi shugaban da kake so, za kuma ka tura wakilin da kake so.
A wani salo na magance cunkoso tare da sauƙaƙa wa jama'a, hukumar zaɓe mai zaman kanta a Najeriya INEC ta samar da manhaja musamman a yanar gizo wadda za ku shiga domin aika dukkanin bayanan da kuke buƙata. Kana daga bisani ku ziyarci wurin da aka ware musamman domin ƙarasa karɓar bayananku. A sauƙaƙe za ku iya ziyartar shafin kamar haka: cvr.inecnigeria.org ko kuma cvr.inec.gov.ng. Da zarar kun aika bayananku, za a ba ku ranar da za ku je wurin da aka ware mafi kusa domin ƙarasa karɓar bayananku, wanda za a fara a ranar 19 ga watan Julai. Kowanne mutum za a ba shi ranar da zai je a wurin da aka ware mafi kusa da shi. Idan ma baka samu damar aikawa a kafar intanet ba, za ka iya ziyartar wajen mafi kusa da kai domin bayar da dukkanin bayananka yadda za ka mallaki katin zaɓenka na dindindin. Mallakar katin zaɓe shi zai baka damar gudanar da zaɓe a yayin zaɓe. Katin zaɓe na da matuƙar muhimmanci a gare mu. Wannan saƙo ne daga hukumar zaɓe mai zaman kanta ta ƙasa INEC reshen jihar Kano. Madalla, barkanmu da dawowa. Wasu da ake zargi 'yan bindiga ne sun kai hari tare da kashe mutane takwas, sa'an nan suka ƙone gidaje 30 a Kaduna. Al'amarin ya faru ranar Lahadi a garin Kurmin Masara da ke ƙaramar hukumar Zangon Kataf ta jihar. Wani mazaunin garin ya shaidawa manema labarai cewar 'yan bindigan sun hallaka mutane, daga ciki akwai wani mai unguwa da wata wato da mata tsofaffi. A wata sanarwa da kwamishinan tsaro a jihar Samuel Aruwan ya fitar, ya tabbatar da faruwar lamarin, wanda ya ce jami'an tsaro sun isa wajen tare da daƙile harin 'yan bindigan. Ya ce rundunar tsaron haɗin gwiwa sun daƙile harin har suka hallaka wasu daga cikin 'yan bindiga tare da raunata wasu da dama. Samuel Aruwan ya ƙara da cewa 'yan bindiga 11 jami'an tsaro suka hallaka yayin da suka daƙile harin da aka kai a yammacin Lahadi.
Jami'an tsaro a jihar Sokoto sun kama wani Abubakar Karmarawa wanda ke lura da lafiyar babban ɗan bindiga Bello Turji. An kama Abubakar Karamawa, wato Kamarawa, wanda ma'aikacin lafiya ne, kuma ya tabbatar da cewar yana kula da lafiyar ɗan bindiga ne bayan ya samu raunin harbin bindiga. Jami'an tsaro sun kama shi a wata mamaya da suka kai wa sansanin 'yan bindiga a wasu ƙananan hukumomi uku na jihar. Ƙananan hukumomin da jami'an tsaron suka kai farmaki maɓoyar 'yan bindigan sun haɗa da Illela, Raba da kuma ƙaramar hukumar Goronyo. Wanda ake zargin ya ce yana lura da raunin da aka yi wa ɗan bindigan Bello Turji tare da kai masa magunguna bayan wani mai suna Musa ya gabatar da shi a wajen babban ɗan bindigan. Ya ce ya koma sansanin 'yan bindiga ƙarƙashin Bello Turji musamman domin kula da lafiyarsa tare da kai masa magunguna, wanda daga bisani ya dawo cikin gari domin ci gaba da zama. Rundunar sojin Najeriya ta tabbatar da kashe wasu mayaƙan Boko Haram a wani harin kwanton ɓauna da suka kai maɓoyarsu a jihar Borno. Jami'an sun kai hari yankin Mallumti ta jihar tare da kashe mayaƙan a ranar Lahadi. A wata sanarwa da rundunar ta fitar, ta sanar cewar Bataliya ta 109 ne suka kai wa mayaƙan Boko Haram hari, kuma har lokacin da suka fitar da sanarwar a ranar Lahadi ana ci gaba da fafatawa da mayaƙan. Ta ce jami'an sun hallaka 'yan bindiga, wato 'yan Boko Haram da yawa, sa'an nan sun kwato makamai daga hannunsu. Daga cikin makaman akwai bindigu da harsashai da kuma kayan da ake amfani da su wajen haɗa abubuwan fashewa. Haka kuma akwai sauran kayayyaki da wayar salula, sai kuma kayan sakawa da wasu ababen hawa. Rundunar ta ce a ranar Asabar ɗin ma ta kai hari maɓoyar 'yan Boko Haram da ke Dauro, wadda ke kusa da Damasak a jihar Borno. Duka duka da wannan labaran muka kawo ƙarshen labaran na wannan rana a daidai wannan lokaci. A madadin dukkanin abokanan aiki, Ahmad Murtala Ibrahim, Khadija Ahmad Tahir, sunana Abubakar Murtala Ibrahim nake cewa mu kwana lafiya.